أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangi yabo da godiya sabbata ga Allah tabaraka ta'ala, ubangijin talikai. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafara daga gare shi, muna neman ya tsare mu daga sharri da laifuffukan kawukanmu da munanan ayyukanmu. Yan uwana, wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda ya isa ya batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Mun gode masa ya kwaranyo mana ni'imomi masu tarin yawa da ba za su irgu ba. Ya aiko mana wata fitila mai haske mai kwarjini, shine Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna shaidawa cewa muna son annabi. Allah, muna shaida maka, ya Ubangiji, ka tashe mu a cikin masu ƙaunar manzon Allah da gaskiya. Ya Ubangiji, muna shaida maka cewa mun fi son manzon Allah sama da iyayenmu, mun fi son manzon Allah sama da 'ya'yanmu, mun fi son manzon Allah sama da dukiyarmu, mun fi son manzon Allah sama da duniya gabaki ɗayanta. Ya Allah, muna shaida maka muna barranta, muna barranta, muna barranta dangane da abinda wannan zindiki ya aikata a wannan gari na Kano na cin mutuncin annabi da sifanta shi da sifofi marasa daɗin ji da danganta ƙarya ga malaman musulunci. Bai ƙyale annabin kaɗai ba, sai da ya haɗa da sahabbansa, ya zage su iya zagi wanda a tarihi kunnenmu bai taɓa ji baƙin mutum bahaushe ya buɗe baki ya cin mutunci ga waɗannan manyan bayan Allah irin yadda wannan bawa na ka yi ba. Ubangiji, ga ka gashi, idan mai tuba ne ka azurta shi ya bayyana tubarsa, duniya ta ji tuban gaskiya ba na munafurci ba. Idan kuma ba mai tuba ba ne, ya Allah, ka tsare mu da sharrinsa da shi da masu taimaka masa da waɗanda suke goyon bayansa a fili ko a ɓoye. Ya Ubangiji, muna shaida babu mota da cancanta da dacewa sai kai kaɗai, kuma annabinka shine manzanka, shi ka yadda da shi, shi ka turo mana, mun yadda da shi, mun yi imani da shi, sannan kuma mun karɓi saƙon da ya zo mana da shi. Ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da shi da sahabbansa masu kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama da tabi'ai da sauransu. Bayan haka, ya ku yan uwana musulmi, yana daga cikin hakkin dukkan musulmi mai kishi akan addininsa, mai kishi akan imaninsa, mai son annabi sallallahu alaihi wasallama so na gaskiya, ya bayyana farin cikinsa da godiyar Allah tasa dangane da wannan fatahi, dangane da wannan buɗi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana a wannan gari na Kano na murƙushe ƙarya da binne ta a rami da bayyana gaskiya. Ya yi wa Allah godiya da ya taimaki gaskiya, ya yi wa Allah godiya da ya taimaki Alƙur'ani da sunna. Dole ne musulmi mai aƙida ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, haƙiƙanin gode masa dangane da wannan nasara, wannan idi da Ubangiji ya haɗa mana a wannan shekara, idi guda biyu: idin binne ƙarya, idin binne ɓata, idin binne munafurci, idin binne zagin bayan Allah na ƙwarai, da kuma idi na musulunci da muka yanka raguna da dabbobi don neman kusanci zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Alama ce ta imani idan Allah tabaraka ta'ala ya taimaki musulunci, ya taimaki musulmai, ya taimaki sunna, duk mai imani ba munafiki ba Ya nuna farin cikinsa da godiya wa Allah akan wannan nasara da addinin Allah ya samu a duniya gaba ɗaya. Dan duk wani mai kira akan abdalal, mai kira akan bata a duniya gaba ke ɗaya, matuƙar wannan sako ya kai gare shi, to babu shi babu bacci, babu kwanciyar hankali. Amma wannan aiki ne na Allah. Ba abun da ba a ta faɗa mana ba a ƙasar nan, an gaya mana maganganu na rashin kirki, kuma ana tunanin cewa za a zo a zauna, za a kunyata sunna, za a kunyata gaskiya. Allah ya yi alkawari, la aghlibanna ana wa rusuli, sai na yi rinjaye da ni da manzanni na. Daman aikin Allah ne, daman addinin Allah aka taɓa, kuma shine mai kare addinin sa. Wa inna jundana lahumul ghalibuna. Allah ya ce lalle rundunar mu ai su ne masu yin rinjaye a cikin dukkan abin da suka sa a gaba. So wajibi ne musulmi ku nuna farin cikin ku akan intisar, nasara da Allah ya ba musulunci, kuma ku ci gaba da yin addu'a kada Allah ya ba wa maƙaryata dama su murƙushe gaskiya. Allah kada ka nuna mana wannan a rayuwarmu. Allah ka ci gaba da taimakon gaskiya. Ku gode wa Allah da ya kuɓutar da wata al'umma da yawa da aka ja ta akan bata. Ku gode wa Allah da ya kuɓutar da matasa da yawa da aka ruɗe su da san annabi, aka ɗora su akan zagin annabin kuma da zagin almajiran annabi da cin mutuncin bayan Allah kuma, kamar yadda gashi nan da sautinsu suna faɗa, a rubutunsu suna faɗa, da hotunansu suna faɗa, sun bayyana sunannakinsu, barranta su ga wannan tafiya, cewa daman sun yi ta ne sun ɗauka annabin ake so da gaske. Ku gode wa Allah da ya nuna muku hali irin na 'yan bida'a, hali da ƙarya irin ta ɗan bida'a. Ku yi wa Allah godiya akan wannan. Idan kun yi wa Allah godiya, Allah zai da ƙara muku. Wannan yake nuna cewa nahnu ala yaqinin min dinina, muna kan yaqini wallahi tallahi akan addininmu. Ko gezo ko da sekon ɗaya ba wani malami na sunna da yake tafiya akan sunna ya taɓa mafarki ko tunanin cewa wai gaskiya za ta samu matsala. Wallahi babu wannan. Mu fatanmu mabiya su fahimta, mabiya su gane. So dole ne yan uwa musulmi mu yi wa Allah godiya akan wannan, dangane da kariya da ya bawa annabinsa, kariya da ya bawa littattafan musulunci ɗin nan. Manya-manyan malaman musulunci su yake kira mutumin ne yana cewa magareta ne. Number one ɗinmu gaba ɗaya, target ɗinmu na ƙarshe, littattafan da muke kafa hujja da su mu ce Allah ya ce, annabi ya ce, shi ya ɗauka, su ya ɗauka yake rugurguje su, yake zagin ma'abuta su, yana nuna cewa babu aminci a ciki. Kenan za a wayi gari nan gaba sahabi ya zo ya ce annabi ya ce kaza, wani yaro kira shi ya zage shi ya ce ƙarya ne. So suke su juya addini su mai da shi a bisa ra'ayi, a bisa yadda suke so. So wajibi ne mu yi Allah godiya akan wannan babban ni'ima. Duk da cewa bayan wannan titse da aka yi an samu matsaloli da suka yi ta biyo baya, Allah ya yi ta bayyana wasu munafukai da da a ɓoye suke ba mu gane su ba, sai yanzu suke bayyana a hankali a hankali. Kuma ku yi ta addu'a duk wani wanda yake da wani hikidi, yake da wani ƙulli akan wannan musulunci, akan wannan aƙida, Allah ka bayyana mana shi. Ko da ta fitowa yayi bayani a kafafen yada labarai, yana bayanin ra'ayinsa da fahimtarsa, kamar yadda a ƙarshen huɗuban nan za mu yi bayani dangane da wasu da suka fito suna fara wasu maganganu bayan cin mutuncin annabi da aka yi, bayan hukunci da aka fara ɗauka, don ba a ɗau hukunci ba tukunna. Duk wanda ya zagi annabi, duk wanda ya ci mutuncin annabi, duk wanda ya ɓata darajar annabi, hukuncinsa kisa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam, haka malamai suka faɗa, haka yake a cikin littafin musulunci. So amma abun mamaki, an samu wasu da sunan malanta na addini, da sunan jagorori ne a cikin al'umma, da sunan watakila wasu manya ne, amma manyan banza waɗanda ba su da mutuncin da za su yi kare kansu balanta su kare annabinsu. Abun mamaki yadda duniya take farin ciki da godiya, ana ta bugo mana waya duk inda ƙasar Hausa take, musulmi suna ta bugo waya suna murna Allah ya taimaki gaskiya. Amma sai ga mutum ya fito gidan talabishin ko ya fito ya je ɗakinsa ya ɗauki waya ya ɗauka yana yaɗa mutane wasu maganganu waɗanda ba su da kyau ƙwarai da gaske. Amma babu mamaki ‘yan uwana, mutane da yawa sukan saka rigar san annabi, amma wallahi zagin annabin suke. Suna saka rigar ƙaunar manzon Allah don su ja bayin Allah masu ikhlasi, amma kuma ba annabin suke so ba, a'a wasu mutane suke fifitawa sama da annabin. Yatasattaruna bi hubbin nabi, suna ainihin saka rigar son annabi, suna nuna mutane su masoya manzon Allah ne, Amma yayin da aka taba annabi, billahi azim ina gaya maka, shiru suke yi lagwas, ba sa iya fitowa su ba annabin kariya, sai dai su fito su yi bita da kulli, su rinka fassara dangane da abin da aka yi na taimakon gaskiya. Ba wani musulmin da yake da wani ra'ayi shakhsi ko yake da wani ra'ayi ko na siyasa ko ra'ayi na wani abu. A'a, babban burinmu shine a taimaki addini. In muka bari muna raye ba mu mutu ba aka murƙushe wannan da'awa, aka murƙushe gaskiya, to ina za mu ce, me za mu ce wa 'ya'yanmu da jikokinmu da za su biyo bayanmu? Ai dama haka rayuwa take, ba mamaki. Dole ne idan wani abu ya faru sai Allah ya tona asirin wasu sun bayyana. Yanzu wasu na nan suna kukan zuci, wasu na nan ana ta kulle-kulle, yaya za a yi a cire mutumin nan, yaya za a yi a masa kaza, da cikin gida da waje. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna yin makirci kuma Allah yana mayar musu. Allah shine mafi alkhairi mai mai da martani ga duk wani makiri. Alallahi tawakkalna rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ya yi alkawari shi zai taimaki gaskiya. Kada wani ya taɓa tunanin cewa wannan gaskiyar ta malam wane ne ko ta ƙungiya wance su wane ne, wallahi kayan Allah ne. Shi ya yi alkawari shi zai taimaki gaskiya, ko muna raye ko ba ma raye. Abinda ake da buƙata masu da'awa su yi ikhlasi, su saka Allah a cikin tafiyarsu, su bar wa Allah aiki, shi kuma shine mai yin aiki. Ya Allah, ka daɗa kunyata mana duk wani mutumin banza, da wanda ya fito fili da wanda yake ɓoye, ya Ubangiji. Ya ku yan uwana musulmi, wannan annabi da muke ba da kariya a kansa, babu mamaki za mu gamu da ciwo, za mu gamu da suka, za mu gamu da zagi, za mu gamu da makirci. Ba mamaki mu rasa rayukanmu akan kare annabin nan, ba mamaki mu rasa ainihin wato abubuwa masu muhimmanci a rayuwarmu dangane da kare wannan da'awa. To dama haka rayuwa take a gwagwarmaya ta ƙare. Annabawa nawa aka yanka, nawa aka sa? A rana ɗaya sai da aka yanka annabi 70, aka yanka shi da wuka. Mufa an taɓa marin kama, an taɓa ma kaza, an taɓa ma kaza. So yanzu aka fara yin gwagwarmaya. Duk wanda yake jin yana ɗauke da ƙarya zai zo ya halakar da mutane. To mu kuma za mu yi iya ƙoƙarin mu yi wa mutane bayanin gaskiya kuma mu tsamo mutane da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki shi ya turo wannan annabi kuma ya san cewa daga gare shi yake. Mu ma muna da yaƙinin annabi Muhammadu nan daga Allah yake, shi yasa muka ba da rayuwarmu gaba ɗaya da komai da muka mallaka don kare wannan annabi. So dole ne Allah ya sifanta shi da sifofi masu ɗaukaka. Shi yasa duk mai imani da ya ji an taɓa annabi da wani abu sai ya kasa bacci, sai hankalinsa ya tashi, sai ya tsorata, sai ya firgita, sai ya shiga wayo Allah ya shiga uku. Duk mai imani kuma yana da sifofi, masha Allah tabarakallah, Allah ya girmama shi, bai taɓa girmama wani ɗan adam ba irinsa. Shi yasa Allah ya ce mun turo ka mai bishara, mun turo ka mai gargaɗi, mun turo ka mai kira, mun turo ka ka zama fitila mai haskaka al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa kyakkyawan koyi ya kasance gare ku, ku yi koyi da wannan annabi, saboda bai da wanda yake sa'ansa ne a wajen kyakkyawan ɗabi'a, ba wanda yake ya fi shi wajen kyakkyawan ɗabi'a. Duk wani abu na mutunci na kyau Allah ya ba wannan annabi. Shi yasa taɓa shi zungurinsa koyaya to taɓa rayuwarka ne, kuma taɓa al'umma ne, kuma taɓa addini ne ga baki ɗaya. Dole ne kuma duk wani mumini mai son Allah, mai aƙida ta ƙwarai, ya sanya manzon Allah shine abun koyinsa sallallahu alaihi wasallama, shine abun wato sawa a gaba a kwafa alaihi salatu wassalam, shine al-imamul a'zamu, shine al-uswatul hasanatu, abun koyi a cikin ibada, abun koyi a cikin mu'amala, abun koyi a cikin ainihin wato komai da ka sani. Malamai sun ba da labari duk da girmama shi da Allah ya yi, amma bai yi wasa ba wajen ibada. Shine mai yawan yin azumi na nafila, ya sha ruwa ya yi azumi, kana ya sumu yawman wa yuftiru yawma, ya yi bacci da daddare ya kuma tashi ya ta sallah. Kullum annabi sai ya yi qiyamul layl. Duk sati kuma annabi yana da azumumukan da yake yi alaihi salatu wassalam. Allah ya girmama shi da tsoronsa, kamar yadda ya zama abun koyi wajen haƙuri. Allah ya jarrabe shi a matsayinsa na annabi, wanda duk mutumin da yake abin kirki yana son ya samu waɗanda za su gaje shi akan abin kirkin nan.
Allah ya haɗa masa ‘ya'ya, amma dukkansu guda bakwai ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗauki ransu ga baki ɗaya. Maza guda uku, mata guda huɗu su ne Allah ya bashi. Maza uku, mata huɗu. Ukunsu suka mutu suna ƙananan yara. Mata daga cikin 'ya'yansa sun rasu ne a rayuwarsa. Ba wacce aka ba ta nisan kwana ta ga mutuwar annabi in ba na Fatima ba. Dukkan 'ya'yansa gaba ɗaya sai Allah ya bar masa ɗaya, 'yarsa na Fatima, ita ma wata 6 aka bata bayan babanta ya rasu. Ya tafi, suka tafi. Ba wanda ya bari a baya ya zauna a kujerarsa sai wani wanda ba ɗansa ba. Ka duba sunna ta Ubangiji dan a nuna maka haƙuri. Da zai so ai kai ma da za ka so a ce ga wannan ɗan annabi ne. Wataƙila kuma akwai hikimomi na Ubangiji tabaraka ta'ala, ba mamaki shi ɗansa in an bashi a mai da shi ya zama annabi daga baya. Sai Allah ya ɗauke shi kuma annabi ya haƙuri. Manzo Allah abun koyi ne wajen mu'amala da maƙota. Ya faɗa wa mutane, ya faɗa wa sahabbai cewa Jibrilu bai daina, bai gushe ba yana mun wasiya akan maƙocina, a kula da maƙoci, a kula da maƙoci, hatta zanantu annahu sayuwarrithu, har sai da nazaci cewa zai sa maƙoci ya gaji maƙoci. Wai saboda tsabar muhimmancin maƙoci ana tunanin kamar maƙoci ya ci gadonka. Ku kyautata maƙocinku, maƙotanku, dan wannan imani ne, shine musulunci. Kamar yadda manzo Allah ya karantar da mu hadisin Imam al-Bukhari. Manzo Allah mai abun koyi ne wajen mu'amala. Ya shiga kasuwa malam, ya siya kuma ya sayar, ya kasa kaya an taya, ya ce albarka, an saya ya sayar. Ya ɗauki kayan kasuwanci na Nana Khadija ya je ƙasar Sham, ya kasa, an yi ciniki, ya yi lissafi, ya kawo wa mai kaya kuɗinta, ta kuma sallame shi. Ya kora dabbobi ya shiga daji a Makka, ya yi kiwo, ya zo an biya shi duk bayan sati ko duk bayan kaza. Ya ce kuntu ar'al ghanama li ahli makkata ala qararit, na kasance ina kiwon tumaki wa mutanen Makka, suna bani wani tamani na kuɗi. Dan ya nuna maka rayuwa ta buƙaci haƙuri, rayuwa ta buƙaci kaiwa zuciya nesa. Allah yakan iya jarrabanka kana da wani matsayi kuma ya kai ka wani matsayin da kana ga kamar ka fi ƙarfinsa. Duka wannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. An ba da labari cewa shi mai sauƙi ne idan zai sayi kaya, kuma mai sauƙi ne shi idan yana sai da kaya. Samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Mai sauƙin biyan bashi, mai sauƙin karɓan bashi. Mu'amalarsa tana da kyau ƙwarai da gaske. Idan ka bashi bashi, idan ya zo ya dawo maka da bashi, kuma sai ya kyautata maka. Bayan ka bashi bashi, bayan ya dawo maka da bashi, ya biya ka, to sai kuma ya maka wani abu na kyautatawa. Saboda me? Dan ya nuna maka ya ji daɗin abin da kai masa. Ba mutum ne da kuke rabuwa da shi wajen cin bashi da wayyo Allah na shiga uku da zage-zage ba, kamar yadda yau muke yi in mutum ya ci bashin ka, to shikenan sai dai abin da Allah ya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam har addu'a yake ga wanda ya ci bashi, barakallahu laka fi ahlika wa malik. Allah ya maka albarka a dukiyarka da ka bani bashi, Allah ya maka albarka akan iyalinka. Ina ma da al'umma annabi za ta ɗauki wannan sunna. In ka je ka karɓi bashin buhun shinkafa, ka dawo da kuɗin, sai ka yi addu'a ma wanda ya baka. In ka karɓi bashin kuɗi a kasuwa, ka sayar da kaya, ka dawo da shi, ka yi addu'a kuma ma ka yi alheri don gobe a ji daɗin baka. Ina ma da musulmi suna wannan, da mun ji daɗi, da an rage talauci, da masu hali sun yi ta biya, sun yi ta ba da bashi. To wannan shine sunna ya ahlas sunna, aiki da abin da annabi ya zo da shi a cikin kome, ba tsaye da gemu kaɗai ba, da yawan sallar dare ba, da yawan azumin nafila ba, a'a, a cikin mu'amala. Sai ka koyi yaya annabi ya koya mutane mu'amala, to kai ma sai ka rinka yin irin wannan mu'amala. Idan an zo maganar ainihin wato tawadu'u da kankan da kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai mutum ne mutawadu'i jiddan, bal huwa sayyidul mutawadhi'ina, shine shugaban masu tawadu'u duk duka gabaki ɗaya. Yarinya karama a cikin garin Madina, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito, yarinya sai ta riƙe hannunsa idan ya fito sai ta ce raka ni unguwa.
Son su suke yara, rungumarsa suke yi, saboda yana da mu'amala mai kyau ga yara. Ba rajul ne abus ba, ba mutum ne mai turbine fuska ba, ba wanda ba shi da tausayi ne ko bai da rahama ba. Sai ta riƙe hannunsa, ta yi ta jansa, sai ta je inda za ta je ta sake shi. Shikenan sai ya tafiyarta, ya safiyarsa, shi ma ita ma ta tafiyarta. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana zama cikin sahabbansa. Wani lokacin in ka zo ba za ka gane shi ba wallahi, saboda tawadu'unsa. Alaihi salatu wassalam. Yana cin abinci da shi da sahabbansa. Alaihi salatu wassalam. Yana zuwa gaida mara lafiya. Alaihi salatu wassalam. Yana zuwa jana'izar talaka. Alaihi salatu wassalam. Yana zuwa ya ci bashi a wajen talaka ko a wajen mai hali. Alaihi salatu wassalam. Kai har wajen wanda ba musulmi ba, in ya buƙaci abu yakan je nemi taimako na bashi. Ya tabbata a hadisi, rasuwarsa da ya bar duniya sai da aka tarar da akwai bashi na jingina, kwanan abinci kwano 30 da annabi ya je karɓa, ya ba da jinginar ainihin wato kayansa na yaƙi, silkensa na yaƙi, saboda babu abinci a gidansa. Ya je ya ba da wannan jingina, ya karɓo abin da zai ciyar da iyalinsa don ya kare mutuncinsa. Alaihi salatu wassalam. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Al'adabul Mufrad. Annabi ya je ya karɓi bashi a wajen wani Bayahude. Suka rubuta ajali yaushe za a dawo da wannan bashi, ranar kaza, wata kaza, lokaci kaza. Ya karɓi wannan kuɗi, ya biya buƙatarsa, ya taimaki wani da wannan kuɗi. Sai Bayahudan nan ya sake dawowa kafin lokacin biyan bashin nan yayi, ya ce a biya shi kuɗinsa. Ya zo ya tarar da shi a cikin gatansa, ya faɗa masa maganganu, alhali ya rufa masa asiri. Shi annabi bai yi bayanin yaya aka yi ba. Subhanallah, shi kuma ya zo ya tafi da maganganu akan annabi. Sahabbai suka tashi za su bubbuge shi, ya ce a'a, da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Ku ƙyale shi, duk wanda ya baka wani hakki kake da yake da hakkinsa a kanka, to shikenan ai ya samu dama ya gaya maka duk maganar da zai gaya maka. Ku ƙyale shi, kuɗinsa na karɓa. Haka ya tashi ya ta buge-buge, ya ce a taimaka masa, ya samu ya je ya ba wa wannan Bayahude. Ya ce amma mun yi alkawari da kai sai lokaci kaza. Ya ce na fasa. Haka annabi ya biya shi. Yunwa takan fito da shi daga gidansa, ya fito ya je ya nemi gidan wani sahabi, ya ce bana jin, wato ina jin yunwa, ina buƙatar abinci. Wata rana ya fito, yunwa ta fito da shi. Abubakar ma ya fito, yunwa ta fito da shi. Umar ma ya fito, ina za ka je? Ce yunwa. Suka ce to yanzu ya za a yi? Suka ce mu je gidan wane cikin sahabbai. Suka kai mai ziyara. Suna zuwa ya ce yau a duniya ba wanda ya baki irina, manyan baki a duniya ba wanda ya baki irina. Ya tsallaka bayan gida, ya samu dabba mai kitse mai nama, ya ɗauko ta ya yanka, ya ce matarsa ta kama masa, suka babbake ta, aka gasa, aka kawo wasu annabi suka ci naman nan suka ƙoshi. Daga ƙarshe annabi ya ce thumma la nus'alu an hadha yawm al-qiyamah. Ya ce sannan kuma ina shaida muku ya Abubakar da Umar, sai an tambaye mu akan wannan ni'ima ranar tashin alƙiyama. Wato yanzu a ta maka bayani akan halin annabi da mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato sai ka kai dare. Tarihi ya tabbatar ba a taɓa samun wani ɗan adam da yake da daraja, yake da matsayi, ya samu ɗaukaka, yake da manzila aliya, matsayi maɗaukaki irin annabi sallallahu alaihi wasallama, akmalul mu'minina. Wani mawaƙi ya ce laula tashahudu lakana la'uhu na'am. Da ba dan faɗin tahiyya ta ashhadu an la ilaha illallah ta tahiyya ba, to da laɗin annabi gaba ɗaya a tarihi a duniya na'am ce. Wani ya zo ya ce ya bashi, ya bashi, ya bashi. Wani ya zo kafara ta kama shi, zai ciyar da mutum 60 abinci. Annabi ya ce aje a ciyar da mutane 60. Ya ce wallahi ba da shi. Ba ka da shi? Ya ce ba da shi. Ya ce to zauna. Ya zauna, sai gashi an kawo sadaka ta dabino. Sai annabi ya ce ina wannan mutumin? Ya ce gani. Kowa ba a bashi ba. Sai ɗauka ya ce je ka yi kafarar da ake binka na ciyar da mutum 60. Sai ce ya manzan Allah, a wazan bawa a Madina akwai talaka iri na? Ya ce ai mu ne maciya sadakan ai, in an ɗauko ma mu ake bawa. Ya ce zan je in ciyar da iyali na dai. Annabi ya fashe da dariya ya ce je ka. Malam an gama kafara fa, kafara ta ƙare. Haka yake da kyauta. Hadisi ya zo sahihi, aka ce kana ajwadan nas, shi yafi kowa kyauta, kyauta ya bayar, ya bayar, ya bayar. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Mafi kyautar annabi tana bayyana ne a watan Ramadan. So mai koyi da shi dan waɗannan ainihin wato ɗabi'u nasa Ɗabi'u ne wato masu kyau. A musulunci Jabir bin Abdullahi ya ce ba a taɓa tambayan annabi wani abu ba ya ƙi ya bayar, sai dai in ba shi da shi sai dai ya shiru. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga haƙuri, ga afuwa, ga jaranta, ga wadatar zuci, ga tsabar adalci. An ruwaito mu'amala da yake da ita da yara, abin yana ba da mamaki. Har ruwa yake ɗiba a bakinsa ya zuba, ya ga yaro ya fesa masa. Yaro yana son wasa da ruwa in kun lura, to yakan yi wa yara. Akwai yaro sahabi da yake cewa, ya ce ina yaro ƙarami ina tuno kuntu aqilu majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi wajhi ko ala wajhi. Yace ina riƙe fesa ruwan da annabi yake min ina yaro ƙarami, sai in zo ya mun wasa ya ɗebi ruwa a baki ya fesa mun, sai in zura da gudu. Akwai yaro da yake da tsuntsu yana wasa da tsuntsu, Aba Umair yana son tsuntsu yana wasa da tsuntsu. Wata rana annabi ya gan shi babu tsuntsu, ya zo yana masa wasa ya ce ya Aba Umair ma fa'ala nughair, ya Aba Umair ina ɗan tsuntsunka. Wato abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske. Duba jikokinsa Hassan da Husaini, idan ya zo sallah doki sukuta sukuta suke a bayan annabi. Allahu akbar. Su danne masa wuya, su hau gadon bayansa yana sujjada. Idan ya tashi ba zai jefar da su ba, sai ya yunkura a hankali ya riƙe ɗaya ya goye ɗaya yana cikin yin sallah. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana hudubar juma'a ya hango jikokin nan nasa Hassan da Husaini, wani yana zuwa ya sauka daga kan mumbari ya ɗauko shi ya riƙe shi saboda son yara, saboda ƙaunar yara. Yana yi wa yara sallama idan ya zo wucewa. Duk inda zai wuce a Madina in ya ga yara suna wasa sai ya musu assalamu alaikum. Da haka da sun gan shi sai su rinka assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ba irin ni da kai ba, tsakaninmu da su rankwashi, tsakaninmu su zagi, tsakaninmu da su bulala. Akwai wanda da ya ga yara tsalle yake ma dama ya ballo bishiya, tafi gida dan abu kazan ku. Aikin mu kenan, babu tausayi, babu jin kai. Akwai wanda yaron sa ma bai isa ya zo wajensa ba, ɗansa yana bala'in tsoronsa saboda masifarsa, saboda bala'insa. Annabi yana da jin kai, yana da rahama, yana sauƙaƙawa. Ko ina in ka taɓa a wajen mu'amalar sa malam, wato ba a cewa komai. Idan ka zo maganar sallah, hatta in ya zo sallah yana tuna yara. Ya ce nakan zo in tada sallah, ina so in tsawaita in yi karatu mai tsawo, amma in na tuno da mata da 'ya'ya a bayana, in na ji kukan yaro, ya ce kurin sai in ruku'i. Saboda me? Karahiyata ana shukka ala ummihi, saboda bana so in tsananta wa al'umma, wato mahaifiyarsa. Saboda idan yaro yana kuka, zuciyar uwa karta take, karta take, karta take. Wannan shine shugaban halitta. Allah ya girmama shi, da Allah ya zo ba shi zaɓi, ya ce kana so ka zama annabi mai mulki? Allahu akbar. Lokacin da za a ba shi manzanci, ka zama annabi, ka zama mai sarauta, ka yi annabta, ka yi mulki. Ya ce a'a, ni na fi son in zamanto abdan nabiyya, bawa kuma annabi. Ya ce masallacinka, Jibril ya ce mai masallacinka mu rushe shi, mu gina maka shi zinari da azurfa, ya fi na kowa a duniya. Masallacinka ya ce a'a, a ƙyale mun shi a matsayin rumfa, in ruwan sama ya zo ya dake shi ya jiƙa, mai sallah a ciki. Haka ya tafi ya bashi da zarbar dabino da ƙasa da kansa aka gina wannan masallaci. Sallallahu alaihi wa sallama ya zaɓi ya zama bawa, ya zaɓi ya zama mai ainihin haƙuri da rayuwa. Yau in ya samu ya gode wa Allah, idan bai samu ba gobe ya tsallaka ya koma. Shine mutum na farko da Allah girmama shi da duk duniya ba wanda ƙasa za ta fara buɗewa ya fita in ba annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. Yace ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, ni ne mutum na farko da ƙasa za ta buɗe in fito. Wa awwalu shafi', shine mutum na farko da zai nemi ceto a wajen Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya hana a wuce gona da iri a kansa wajen yabansa, duk wannan matsayi da Ubangiji ya bashi. Yace wa sahabbai la tatruni kama atrat an-nasara ibn maryama innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku rinka yabona kuna ya wuce gona da iri akan yabona, kamar yadda nasara 'yan Kirista suka yi wa Isa ɗan Maryam. Ni ɗin nan ana abdun, ni bawa ne, ku ce bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya zaɓi ya rayu da wannan aya da Allah ke cewa tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wancan gidan lahira ne da muka tanade ta, inji Allah, ga mutanen da ba sa neman ɗaukaka, ba sa neman girman kai, ba sa neman nuna isa, ba sa neman a ce su ne suka fi kowa, ba su neman fasadi da barna. Allah ya ce aƙiba mai kyau ga masu tsoron Allah ne.
Ga masu ainihin wato takawa. Irin waɗannan maganganu, irin waɗannan bayanai gwalagwalai da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi har duniya ta tashi ba za a daina zaƙulo kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ta sa duk mutum musulmi na ƙwarai yake ƙoƙarin ya kare janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi manzon Allah, wanda ya so shi da gaskiya, kafin ya mutu sai Allah ya bayyana shi. Wanda kuma yake kasuwanci da son manzon Allah, da iktisabi da son manzon Allah, da neman tara mutane da ɗora su akan ɓata ta dalilin son manzon Allah, sai Allah ya toni asirinsa. Yan uwana musulmi, akwai abin da yake ta faruwa yanzu a ƙasar nan bayan wannan tutse da aka yi don kare Annabi, don kare martabar Annabi. Mutane sun yi kuka, sun zubar da hawaye, an je wa gwamnati, an yi zama da su, gwamnatin Kano, an kira federal, an gaya musu ga wani bala'i da ya tunkaro mu a Kano, dole sai gwamnati ta sa hannu saboda a murƙushe wannan ɓarnar, saboda zai iya jawo bala'i da tashin hankali da rashin zaman lafiya. Allah ya jarrabe mu Kano, ana son Annabi a Kano, duk duniya ta san ana son manzon Allah. To amma abin mamaki, a duk Najeriya, duk arewa, kuma duk Afirka gabaki ɗaya, babu kuma garin da aka samu ake ta samun hari da ake kai manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun bakin ciki sai ya rinka fitowa daga bakin waɗanda suke cewa suna son Annabi. To wata dabara kenan aka yi, sai aka shiga rigar son Annabi, kuma sai ake cin mutuncin Annabi, a yaƙi sunnar Manzon Allah, a yi faɗa da ita, kuma a yaƙi masu ƙoƙarin kira akan sunna. Yanzu ko ƙarya mutum yake ya ce yana son Annabi ko yana kira akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka tsaya ka saurare shi, ka tabbatar da ƙaryarsa kafin kai masa abin da za ka yi masa. So amma abubuwa sun faffaru bayan an yi wannan muƙabala, sai ga wani malami ko wani limami daga cikin limaman Abuja, limaman Central Mosque na Abuja, ya shahara da duk lokacin da malamai na sunna suka yi wani bayani da ya shafi sunna sai ya yi bita da kulle, sai ya fito ya yi suka akan wani abu. Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa Annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana, ko a fili ko a ɓoye, ko ta waya, ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo, ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan, sai ya soki waɗanda suka kare sunan nan, saboda bala'in ƙiyayya da gaba da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine mutumin da ake ta yaɗawa kwanaki da hotonsa da komai da bidiyonsa, yana faɗan cewa ƙasar Saudiya mutane ne da suke da'awa ko suke kira akan ta'addanci da taimakon da'awar ta'addanci, sun caccanja hadisan manzon Allah, an wanke hadisai, an cire su, an yi kaza da sauransu. Muka yi masa raddi, muka maida masa martani. Ba a ƙare ba, kwanaki nan wasu yara suka zagi Annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki a kansu. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautin ka wallahi, kuma muna sane da duk abin da kake yi. Abin bakin ciki a ce limami a Central Mosque a Abuja ya fito yana yaƙa sunna, yana faɗa da sunna. Gwamnati me kike yi ba za a duba sha'anin wannan mutumin ba? Masallaci ne wanda yake neutral, masallaci na kowa. Yaya za a yi amfani da wannan kujera ana yaƙar addinin Allah, ana yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yana amfani da wannan kujera ta limanci da yake yi, yana fitowa yana magana. Yanzu hatta wannan tutsan da aka yi, abun mamaki mutumin nan, abun mamaki, amma ba mamaki, Allah shi yake bayyana gaskiya. Mutumin ne ya fito yana cewa shi wannan al'amari yana ganin ma duk farfaganda ce, ba a yi adalci ba, abubuwa ne waɗanda ba a bi su yadda suka kamata ba. Wannan mutumin ba fa ridda yayi ba, ba ridda ba ne, ya kamata mutane su sani ba ridda yayi ba. Kuma ya faɗa a cikin maganganunsa cewa shi fa bai saurari wannan abun ba, bai saurari maganganunsa ba a duniya, bai taɓa sauraron sa ba ko na minti 2. Dan wannan abun ne ba da ya faru, ya ji ana hayya hayya, ya ɗan ji na minti 2, zagin sahabbai ne kawai, zagin sahabbai ba kabira ba ne. Yana ta karanta abun wai zan mutum fa yana gaya mabiya zagin sahabbai fa ba fa ridda ba ne, zai iya zama ridda in kayi kaza, in kayi kaza, dan ya nuna mutane zagin sahabban kar a ɗauka wani tashin hankali ne. Abun mamaki, limami a Abuja, limami a Central Mosque, kuma Annabi aka zaga. To tun da kace baka ji ba, to ya za ka yi comment akan abin da baka ji ba? Ya ce da ya ji maganganun da wannan zindiƙin ya yi, ya ce wai a faɗarsa fa, wai wanda ya mutu. To tun da ba za ka saurara ba, baka ji ba, kuma an ce maka Annabi aka ci mutunci, Annabi aka ci mutunci, muna da shi a kaset, muna da shi a bidiyo, muna da shi a audio.
To me yasa za ka zo ka soki abun? Waɗanda suka kai shi ƙara, waɗanda suke masa raddi, suna da wata manufa tasu ta daban ba ta musulunci ba. Suna da wasu, akwai siyasa a cikin wannan abun, akwai kaza, shi yana ganin shakiyanci ne kawai wannan abun, wane ne, wane ne, waye, subhanallah, hadhihi al-musiba, hadhihi al-musiba, annan bala'i ya Allah. So muna kira ga gwamnati, kamar yadda idan an yi abu da zai iya tayar da hankali muna gaya muku gaskiya. Wannan mutumin abin da yake yi fa ba zaman lafiya zai kawo ba. Wallahi da wani mutum ne gama gari haka can a gefe, to da mun san irin raddin da za mu yi masa mai sauƙi. Amma yana amfani da babbar kujera ta limanci a Central Mosque, masallacinmu na Najeriya gaba ɗaya, kuma yana yaƙa sunna. Tarihi ya nuna duk wanda ya zagi annabi ko ya ci mutuncin annabi, in dai an yi magana akai, wallahi sai ya yi bute da kulle. Kuma ku lura da shi. So muna baka shawara, ka je ka saurari abin, sai ka fito ka ɗebo makamanka kai ma, sai a zo a zauna da kai. Amma in baka saurara ba, kai mana shiru. Tun da ka kama kanka ka ce baka saurara ba, to don me za ka yi comment? Ya za ka wautar da hankalin mutane? Ya za ka wautar da hankalin duniya? Ka ce baka saurara ba, to me yasa za ka yi magana? Ka ce wai propaganda ce. Yanzu wannan abin da aka yi propaganda ne? Duk gashi a wayoyinku? Shi da ya yi abin an ritsa shi bai ce propaganda ba ne? Sai kai, saboda mai hikidi, ƙin sunna, ƙin ahlus sunna, ƙin da'awa ta sunna. Kuma alhamdulillah ba malaman sunna kaɗai suka yi wannan ba. A cikin waɗanda aka yi zaman da su akwai wanda ke ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Amma duk mun yi ittifaƙi. Sheikh Qaribullah shugaba ne na Ƙadiriya, tare muke da shi akan wannan aƙidar cewa bai yarda da shi ba. To dan me yasa wani kuma zai fito? Da yawa a nan Kano akwai Shehu Shehu, an san shi, tare muke da su akan wannan aƙidar, ba su yarda ga cin mutuncin annabin nan ba da zagin sahabban nan ba. To yaya wani zai fito daga Abuja, daga masallaci, yana amfani da kujerarsa yana wautar da hankalin mutane? Ba mu ji daɗin wannan abu ba, amma muna fatan ka gyara lafazinka. Kada ka barar da kimarka da darajarka tun wuri. Ka tsare girmanka, ka tsare kimarka. Amma wallahi duk wanda yake kariya akan cin mutuncin annabi, wallahi ba za mu ƙyale ba mu ma. Babu wata kujera wallahi da za mu ɗaga mata kafa akan wannan abu, babu ita. Kuma wannan aƙidan mu ne, kuma wannan akai muke rayuwa. Ku fito ku taimaki gaskiya. To ina son annabi? Ka ce saboda tsabar ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka saurari abun ba, kai gwanda ma ka mutu akan ka saurari wannan abun. To kuma wasu sun yi ƙoƙari don kare annabin, kuma ka zo kana su kansu, ka ce wai siyasa ake, ka ce wai farfaganda ake, ka ce wai suna da wata manufa ce tasu. Kenan a ƙyale shi kada mai hukunci. Ka faɗa, kowa ya ji, duniya ta ji, yara suna ta maka comment a Facebook, wanda bai kai ya kawo bai zo gaya maka magana marar daɗi. Amma ba mamaki duk mutumin da yake neman shuhura ko yake neman a san shi, to sai ya nemo hanyar da kuma zai bi. Da ma mutum ya yi ƙoƙari ya nemi a san shi akan bin annabi, akan kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma muna kyautata maka zato, muna fatan ka tuba ka gyara lafazinka. Amma in baka gyara ba, to lalle ka saurara, ko ka sa ɗalibinka ya saurara maka, ɗebo littafanka daga Abuja da Katsina duk da ka zauna da ko ina ne, ka zo a zauna da kai, ko mu je Central Mosque ɗin a je a zauna da kai ka kare abin da Abdul Jabbar. Muna kira ga federal government ta hada mana taro a Central Bank ɗin. Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo yana nan, Malam Kabiru Ƙofar Wambai yana nan, mu je a haɗu gaba ɗaya a yi taro, ka zo ka kare wannan abin da Abdul Jabbar ya faɗa. Baka ji ba, bai kamata ka yi magana ba. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah. Sallim wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.